Wataran Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu ya zo yana zaune, sai wasu daga cikin jikokinsa suka zo suna wasa. Akwai wasan da muke muna yara, ana cewa na janje, na janje, na janje ni gidan gwauro, gwauro ya bani tuwon dusa, ban ansa ba ina tsoro. Saboda haka kawai sai aga Shehu Usmanu ya fara hawaye. Waɗanda suke kusa da shi ba su ce masa komai ba, amma akwai ƙaramin ɗansa Malam Isa, wanda yake shine ya zauna a Kware nake gani. Saboda haka sai Malam Isa ɗin lokacin yana ƙarami, tunda ƙarami ne sosai, a shi ne autan Shehu Usmanu. Sai ya ce ma Shehu Usmanu, "Baba, kukan me kake?" Irin na mamaki, ya ga yara na wasa, shi yana ganin ya wuce yaran. Ka san misali yanzu yara 'yan shekara 5, 6, 7 in suna wasa, ɗan shekara 13, 14 zai ce wasan shirme suke yi. Kai kuma babba za ka ga shi kuma shirme yake yi. Saboda haka sai ce mishi, ya tambayi shi, ce, "Baba, kukan me kake?" Sai Shehu Usman ya dariya, ya ce ma waɗanda suke tare da shi, "Waɗannan yaran wani saƙo suke faɗa mana nan gaba, nan da shekara." A lokacin an ce abin ya faru a 1914, 1800 kai da 14, 1814 kenan ko. Sai ya ce wannan saƙo suke gaya mana cewa nan da shekara 90 wannan daular za ta rushe gaba ɗaya. Abin da suke cewa gidan gwauro ɗin nan, ma'ana wani mutum ne zai zo wanda yake hana a yi aure sama da guda ɗaya, ko kuma ya zauna ma bai da auren, bature kenan. To shi wannan baturen zai zo zai ringa ba mutane tuwon dusa, shine albashi, ratib shahari kenan. Duk wanda aka fara bashi albashi yana ansa, ya saba da shi, to ɗaiɗaiku ne za ka ga zai iya komawa yana kasuwanci. Da yawa haka ne. Yanzu ne abin aka yi ta samun canji, za ga wani yana kasuwanci yana sana'a. Amma yawanci a lokutan baya za ga 'yan kasuwa 'yan kasuwa ne, ma'aikata ma'aikata ne. To kuma haka a yanzu wanda ya saba da aikin, sai sanda ya ƙare ya ritaya, sannan ya fara tunanin yadda zai ci gaba da wata sabuwar rayuwa. To ya ce to wannan tuwon dusan shine wanda bature zai ringa ba mutane. A farko in ya zo, ban ansa ba ina tsoro, zai zama mutane za su ringa tsoron duk wani abu da bature ya zo musu da shi. Haka aka yi lokacin akan maganan taki, ana ba mutane ne ma kyauta, ana so su ansa. Haka aka yi akan maganar boko. Yan bokon farko yawanci zaka ga in daga gidan sarauta suka fito, to ba waɗanda ake ƙauna ba ne. Waɗanda ake ƙauna za a aje su a fada ne a koya musu aikin mulki. Waɗanda kuma ba ƙauna sai a dinga tura su su tafi can. Duk wanda suka yi makaranta irin ɗan Hausa na farko a wancan lokacin, za ga ba 'yan gatan gidan sarauta ba ne, su 'yan bora ne ba 'yan mowa ba. Saboda haka wannan shine abin da bature zai ringa bayarwa ana tsoro. Shehu Usmani ya ce haka nan ya ta fassarawa har zuwa dai ƙarshe. To wannan yana nuna kaga maganan da ake yi ta yi daidai da abin da shi Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Shehu Usmanu radiyallahu anhu. To haka duk kowane lokaci akwai abu.